Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Dariya Abba yayi, ya kai hannu ya riƙe hannun matarsa. In ban da abinki, kin ja ambaci sunanki a tafiyar nan? Ni da shi ne kawai za mu je. Hajiya, wannan ƙiyayyar ta mecece haka? Ni kawai bana son ta. Ya rasa yarinyar da zai auro sai 'yar matsiyata? To ai wannan abu ne mai sauƙi. Shi fa ya auro ba aura masa akai ba. Ke ba abin alfaharinki ba ne ba a ce wata 'yar talakawa ta auri ɗanki sanadin haka ta yi arziki? Hajiya, kina ɗaga wa yaron nan ƙafa. Ba dukkanin yara ba ne suke wa iyayensu biyayya kamar yadda Lamido yake mana ba. Wallahi samun ɗa kamar Lamido a wannan zamanin yanzu abu ne mai wahala. Kar mu raba masa hankalinsa gida biyu. Tunda yana son matarsa mu barsa da ita. Kar mu zamo cikin iyayen nan wayanda suke musgunawa sarakanansu. Ke ma fa kina da naki yaran suna aure a wani gida. Yanzu haka ga guda biyu. Za ki ji daɗi idan uwar mijinsu tana musguna musu? Ban ce dole sai kin so ta ba, amma ki ɓoye ƙiyayyenki yana da kyau. Shi ma Lamido zai fi jin daɗin haka. Idan tafiya ta yi tafiya sai ki sa ya auro wacce yake so. A hankali Abba yake magana yana shafa bayan Hajiya alamun lallashi. Abba mutum ne da baya son ɓacin ran iyalansa, musamman abokiyar rayuwansa wato Hajiya. Shi yasa wani lokacin idan ta yi wani abu sai ya ɗaga mata ƙafa. Ba wai don yana tsoronta ba ko kuma ya kasa yin komai ba. Haka yake a ɓangaren 'ya'yansa ma, don yana zama da su ya yi shawara da su. Wani lokacin sai dai Hajiya ma ta ji ya yanke shawaran kaza shi da 'ya'yansa. Yanda yake wasa da dariya da su sai ka ce wasu abokansa. Sai dai wani lokacin idan halin nasa ya tashi sai sun ce ina ma ba su taɓa saninsa a duniya ba. Ɗauke da murmushi, Haidar ya nufi ɗinsa. Ya kwana da annashuwa, ya tashi da farin ciki, yanzu kuma nishaɗi ya same sa. Alhamdulillahi ya Allah. Ya furta a ransa yana tura ƙofan falon. Kai tsaye bedroom ɗin da Khadija take ciki ya nufa ɗauke da breakfast ɗin. Zaune ya tarar da ita, ta ja zanin gadon ta rufe jikinta, sai kuka take marar sauti. Da sauri ya ajiye kayan hannunsa ya nufe ta, yana wani hura iska a bakinsa. Oh, sorry baby soul, kin farka? Kai ta ɗaga masa tana share hawaye. Ba na iya zuwa ban ɗaki. Ya, na sani, bari in taimaka miki. Rike ta yayi, yana ƙoƙarin ɗaga ta tace masa, ba ni da kaya. Kar ki damu, ki rufe idonki kawai. Kin yadda ta yi, dole sai da ya ɗauko tawul ya ɗaura mata sannan ta yadda ya kai ta cikin bayan. Tub ya cika da ruwan zafi sannan ya saka ta a ciki ta zauna a ciki. Sannan ya cika mata buta da ruwa ya ce mata ta yi tsarki sannan ya juya ya fita. Nitsuwa ta yi a cikin ruwan zafin ta lumshe idonta, ta gumtse bakinta cike da jimriyan zafin da take ji. A kafin na manta masu sauraro, ku ɗan yi haƙuri. Akwai wata 'yar uwa wacce take bin wannan channel ɗin na tsawon lokaci. Allah ya yi ma yayanta rasuwa yau. Wato yayan 'yar uwa Hajiya Habiba Ja'afar Suman wacce take mazauniya ce ina ga a ƙasar Saudiya idan ban manta ba. To muna fata Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa aljanna ce makomansa. 'Yan uwa sai ku taya ta da addu'a. Da fatan Allah ya ji kansa ya sa ya huta, Allah kuma ya kyautata ƙarshen mu. Na tsaya a daidai nan ne saboda kar na sha'afa. Na so in faɗa tun daga farko sai na ɗan soma sha'afa. Ina cikin karatun sai abin ya faɗo min. Tsoron kar in zo sai na zo ƙarshe kuma in sake mantawa ya sa kawai na dakata. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Haidar, Famasi ya nufa, bai ɓoye ma nus ɗin komai ba, ya faɗa mata abin da ya kawo shi. Magunguna ta haɗa masa na sha da na shafawa. Bayan ta tashi a bacci, sai ya bata bayan ta ci abinci. Har lokacin da ya dawo, Khadija bata fito a cikin banɗakin ba. Bedsheet ɗin da ke kan gadon ya cire, ya ɗauko wani ya shimfiɗa, sannan ya nufi ƙofar toilet ɗin yana shirin buɗewa. Kar ka shigo. Da sauri ta faɗa tana jin alamun zai buɗe ƙofar. Ba ki gama wankan ba ne ba? Eh, har yanzu ban fita ba, ina cikin ruwan. Murmushi yayi ya saki ƙofar ya juya. Gefen gadon ya zauna ya ɗauki wayansa. Sam ya mance a silent take.
Sai da ya ɗauka ya ga miss call har guda bakwai daga Salim, sai kuma saƙo daga wata baƙuwar namba. Ba tare da tunanin komai ba, ya buɗe. Assalamu alaikum. Ina fata saƙo na ya same ka cikin aminci da kwanciyar hankali. Malak ce Haidar, mace da ta soka, son ka ya zame mata jinin jikinta. Soyayyanka ta hana ni zaman aure Haidar. Na kasa samun sukuni a gidan mijina saboda kai Haidar. Na kasa fansan soyayyarka ga waninka. A yanzu haka ina gidanmu, mijina ya sake ni saboda kai Haidar. Ba zuciyansa ba, har jikinsa rawa yake masa tun da ya so karanta wannan sako. Cike da rashin sukuni ya tashi ya fice a cikin ɗakin. Gadin ya nufa ya zauna, sannan ya danna namban Salim. Ringin ɗaya ya ɗaga yana dariya. Ɗan halak, angon Khadija, sahibin Malak. Ka samu labari kai ma kenan? Ai ka san labarin gulma duk akan mu yake. Faɗa min, ta ina ka ji kai? Saƙo ta turo min, wai aurenta ya mutu saboda ni. Yes, haka ta ce min nima, kuma na ji ana faɗan haka. To yanzu dai sai ka shirya auren mata biyu kenan, tunda na san kana son ta. Ina son ta Salim, amma a da. Yanzu fa, yanzu kam babu kowa a zuciyata sai Khadija. Ban kuma yi gurbin wata ƴa mace ba sai Khadija. Khadija, Khadijan dai ita kaɗai. Dariya Salim yayi. Wato yanzu ka yadda kana son ta kenan ko? Na yadda Salim, ina son ta, son da ban taɓa yi wata ƴa mace ba. Khadija tana da kima da daraja a gurina, ba kuma zan iya saka mata da wata macen ba. Malak ta guje ni a lokacin da nake buƙatanta, ta yadda ta auri wani ni kuma ta bar ni. Don haka ni ban ga dalilin da zai sa a ce ta kashe aurenta kuma a kaina ba. Gaskiya ne Lamido, ni ma ban baka shawaran ka zauna da mata biyu ba a yanzu, kuma za ka fi jin daɗin rayuwar aurenku idan kun kasance ku biyu ne kawai. Sannan kuma ga wa'innan rigingimu ƙanana wanda muke fama da su, wanda har yanzu ba mu shawo kansu ba. Ni abin da nake tunani kawai ka bata haƙuri. Idan zai yiwu ta haƙura ta koma gidan mijinta. Inda Halima ka nuna mata kayi aure. Tunda wannan auren naka a ɓoye aka yi shi, babu wanda ya san da wannan aure naka. Amma tana jin kayi aure, za ta shafa wa kanta lafiya. Hakan za a yi. Wai ka san abin da Abba ma ya ce min ɗazu? A'a, sai ka faɗa. A nan Haidar ya kwashe duk abin da suka yi da Abba ɗazu ya faɗa masa. Salim ya ji daɗi sosai, shi kansa baya son abokin nasa yana shiga damuwa, dan ya san yadda shi ma yake shiga damuwa a duk sanda tashi damuwar ta taso. Daga haka suka yi sallama. Message ya tura wa Malak. Za mu iya haɗuwa? Akwai magana wanda nake so mu yi. Bayan wasu 'yan mintuna ta maido masa da amsa. Eh, ka zo gida. No, mu haɗu a kan D Palace Hotel ƙarfe 9 na dare. Bai jira ta sake turo masa komai ba, ya tashi ya nufi fat ɗinsa. Baby Soul, har yanzu wankan kike yi ne baki fito ba? Ya tambaya ganin har yanzu bata fito ba. Daga can cikin banɗakin ta amsa masa. Na gama, amma ban da kayan sawa, kuma sai kuma ta yi shiru. Murmushi ya yi, ya jefar da wayarsa a saman gado, ya shiga cikin bayin. Wani irin ihu ta yi tana faɗin ya koma. Bai kula ta ba, ya ɗauki tawul ya naɗe ta a ciki, ya ɗauke ta cak kamar wata 'yar bebi ya fito da ita yana mata dariya. Saman gadon ya zaunar da ita, ya rungume ta tsantsan a ƙirjinsa yana murmushi. I will give you a big surprise. Khadija ta ce, me ka ce? Ba da ke nake ba. To ni dai ka bani kaya in saka. Ɗago ta yi a jikinsa yana dariya. Wallahi ban da kayan mata a nan, bari in baki jallabiya ta sai ki saka. Bata fiska ta yi kamar za ta yi kuka. To ka je gurin inna sai ka karɓo min tufafina. Hannayensa ya sa ya riƙe mata kumatu. No, na miki odan wasu ba su iso ba ne ba. Amma an jima zan je in siyo miki wasu waɗanda za ki saka da dare don za mu fita. Ina za mu je? Wajen inna? A'a. To ina? Idan mun je za ki gani. Yanzu bari in je in ɗauko miki jallabiya ta sai ki saka ki yi sallah. Wardrobe ɗinsa ya buɗe, sai da ya duba jallabiyansa ya ga wacce ta masa ƙarama sannan ya ɗauko ya saka mata. Za ki yi sallah a tsaye? Kai ta ɗaga masa alamun a'a. Sai ya saukar da ita a saman gadon. Dariya ya rinka mata sosai, yanda ya ga tana yawo a cikin rigan, gashi kuma rigan maza. Har da ɗaukanta a hoto ya musu selfie, sannan ya saka mata hijabinta ta yi sallah a zaune. Bayan ta ƙare ne ya yi feeding ɗinta, sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan shi ma ya karya. Bayan sun gama ne ya bata magani, na sha da na shafawa. Bayan ta shafa ne ya bata ta sha sai kuma ta koma ta kwanta, shi kuma ya shirya ya fita. Ba su sha wahalan shawo kan inna ba, kasancewan da Abba suka je. Sai ya same ta suka yi magana ta fahimta, tunda dukkansu ba yara ba ne ba. Ba ta yi taurin kan ganin Abba ba, sai ma hakan ya sa ta ji daɗi, ta yadda sun yi na'am da Khadija kenan. Abba ya yi mata alheri sosai, Haidar ma ya ƙara mata da nasa. Ta yi musu addu'a da fatan zaman lafiya. Ta kuma rako su har gurin mota suka yi sallama. So biyu Haidar yana dawowa da rana yana duba Khadija sannan ya wuce wurin aikinsa. Ƙarfe 8 na dare.
Haidar ya shigo cikin gidan hannunsa riƙe da ledodi. Baby Soul, I'm back. Tana jin motsinsa ta haye da kafafunta saman gado ta kudindine. Yana ajiye kayan hannunsa ya shiga mata cakulkuli. Tun tana daurewa har ta fara dariya tana buga masa hannu. Dariya yayi ya yaye mata bargon. Ai na san idon ki biyu yarinya, tashi. Make ka faɗa ta yi, ta rufe fuskanta da hannunta. Ni bacci zan yi. No baby soul, ba na faɗa miki akwai inda za mu je ƙarfe 9 ba? To tashi ki shirya, kin ga yanzu ƙarfe 8 ta yi. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta ta yadda, har ta tashi ta shiga ta yi wanka ta fito, shi ma ya shiga yayi. Da kanta ta shafa mai shi ma ya shafa. Wayansa ya ɗauka ya danna namban Khadija. Ringing biyu ta ɗauka. Special Bros. Ɗauko makeup kit ɗinki ki zo part ɗina. Matanka zan yi wa kwalliya? To za ka biya. Dukkansu dariya suka yi daga shi har ita. Ta kashe wayar. A cikin 'yan mintuna kaɗan ta shigo cikin falon da akwatin kayan kwalliyanta tana sallama. Tsaya a nan falon tana zuwa. Haidar ya faɗa daga can cikin ɗakin. Zaunawa ta yi tana faɗin. To me ma zai kai ni a cikin ɗakin ku na ga ba daidai ba? Ledan da ke ajiye a gefe ya nufa, ya buɗe, ya fiddo wata blue gown ya sanya mata. Wow! Ya faɗa ganin yadda rigan ya karɓi jikinta sosai, kamar dama don ita aka ɗinka ta. Sai dai ya ɗan mata tsawo kaɗan. Baby Soul, kina da kyau sosai. Ya faɗa yana mai kama kumatunta. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta cike da jin kunya. Je falo, Khadija za ta shafa miki hoda da jambaki amma kar ta miki kwalliya. Idan ta gama, ta yi miki rolling wannan gyalen a kanki. Ya miƙa mata ɗan kwalin da ribbons. Sai ta saka hijabinta sanan ta fita. Kamar yadda Haidar ya buƙata, hoda kawai Khadija ta shafa mata sai jambaki da kuma kwalli. Sannan ta ɗauki gyalen ta yi mata rolling a kanta. Kai, so masha Allah sister Illo, kin yi kyau sosai. Khadija ta faɗa tana ɗaukan ta hoto. Murmushi Khadijatu ta yi ta sunkuyar da kanta. Je ki karɓo mun kuɗi na a gurin mijinki. Tashi Khadijatu ta yi ta rufe cikin ɗaki. Sai a lokacin Khadija ta lura da irin tafiyan da Khadijatu take yi. Ke me ya same ki kike tafiya ba daidai ba? Tsayuwa ta yi ta kasa ci gaba da tafiya cike da jin kunya. Ubanki ne ya same ta Khadija, kuma wallahi kar ki yadda in tarar da ke a gurin nan. Daga can ciki Haidar ya amsa mata. Aiko da sauri ta haɗa kayanta ta fice tana dariya. Sai a sannan Khadijatu ta samu sukunin shiga cikin ɗakin, amma idanunta tab da hawaye. Ko ta shiga ta same shi ya shirya cikin ƙananan kaya. Rushe masa ta yi da kuka. Ka gani, har Khadija ma ta ce. Ta ce me? Kina son ɓata kwalliyanki ne? Mm? Tashi yayi ya zaunar da ita a gefen gadon ya share mata hawayenta. Sannan ya tashi ya ɗauko wani ƙaramin akwati wanda yake can wajen wardrobe ɗinsa. Ya buɗe bedside drawer ɗinsa ya ɗauko wasu keys. Ya buɗe akwatin ya fiddo wani ɗan ƙaramin box ya ajiye a kusa da ita. Lokacin da na je karatu Europe, na raka wani classmate ɗina shi da budurwansa suka sayi engagement ring. A nan ne na ga wani zobe wanda ya burge ni nima. Sai na tambaya ya ce min tare da agogo suke sai na siya. Sai dai ni kuma a lokacin ban da budurwa. Hakan yasa tunda na siye shi sai na kai shi na ajiye shi. Buɗe box ɗin yayi sannan ya ci gaba. Kin san me? Ban taɓa tunanin ɗauko wannan agogon na mallaka mata shi ba, duk da irin son da nake mata a wancan lokacin. Ya kama hannun Khadijatu ya sanya mata agogon da kuma zoben. Murmushi ta yi sannan ta ce, ya yi kyau sosai. Sannan ta ɗago ta kalle shi. Ka taɓa auren wata macen ce kafin ni? No, na taɓa son wata macen kafin ke. Ke kuma ƙaunanki nake yi wanda ya fi so ƙarko. Ina miki son so Khadija, son da ban taɓa tunanin wani namiji yana yi wa mace shi ba. Ina son ki Khadija, ina tsantsan son ki. Ina son ki a yanda kike da kuma yanda zaki zamo a nan gaba. Idanunsa cike da hawaye ya ƙarasa magana. Wannan karan Khadija ce ta tashi tsaye, da kanta ta buɗe masa hannayenta, ya shigo ta yi hugging ɗinsa. Rungume juna suka yi so tight, hawaye na zuba a idon Khadija ta ce masa, Haidar, ka zama wani abu mai muhimmanci a rayuwata. Ina son rayuwa da kai, rayuwata har abada. Sun daɗe a haka kafin suka saki junansu. Sannan ya sa hannunsa ya ɗauke ta cak suka fice. Candy Palace Hotel. Babban hotel ce mai ɗauke da ɗakunan taro, gurin shaƙatawa, gurin cin abinci da kuma ɗakunan kwana. A New Paris ya kama dining biyu, wato gurin shaƙatawa. Guri ne wanda aka tanade shi domin ma'aurata. A ɗayan dining ɗin ya kai Khadijatu ya zaunar da ita, sannan ya duka daidai kunnenta ya ce mata, Kar ki tashi a nan, kar ki je ko ina, za a kawo miki abinci yanzu, kin ji baby? Ina jin tsoro Haidar, ina za ka je? Ta faɗa muryanta kamar ta yi kuka. Wani abu kawai zan je in karɓo, yanzu nan zan dawo. Kai ta ɗaga masa sannan ya juya.
Ya nufi ƙofar fita wajen gurin. Ba ɗauki dogon lokaci ba, ya dawo tare da Malak. Sai suka zauna a ɗayan teburin wanda ya kama. Khadijatu bata ga shigowansu ba, kasancewar ta ba su baya. Daga ita hashi suka zauna suna kallon junansu na wani lokaci, kafin ya ɗauke idonsa ya soma magana. Na ga saƙon da kika turo min, kuma ban ji daɗin hakan ba, Malak. Kina son mutane su ce ni ne na kashe miki aurenki? Is that what you want? Wannan ya sanya kika kashe aurenki? It doesn't matter, Haidar. Titar numfashinsa tana hawaye. Na kasa zaman aure, Haidar, saboda kai. Zuciyata kai take tunani, kai take ƙauna. Bana jin daɗin muryan kowa sai taka. Idan na kalli fiskan mijina Haidar, fiskanka nake gani. I don't want to stay with him. I want to stay with you. Ina son na kasance matarka. Ganin yadda Haidar yake kallonta, ya sa ta share hawayenta. Wani dogon numfashi Haidar ya sauke, ya tashi yana faɗin, "Excuse me." Gurin da Khadija take zaune nan ya nufa, hannayensa biyu ya saka ya taso da ita tsaye suka nufo gurin Malak inda take zaune. Kujera ya ja mata ta zauna, shi ma ya zauna kusa da ita. Ya miƙa hannayensa ya kama hannun Khadija, ya saka yatsunta a cikin nashi, sannan ya kalli Malak. Cikin ƙarfin hali ya ce mata, "Wannan ita ce abokiyar rayuwata, matata, abincin ruhina." Dam, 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 gaban Malak ya faɗi. Sai ta kalli Khadija, ta kalle shi, kamar ta yi magana sai kuma ta yi shiru. Na aure ta ne satuttuka kaɗan da suka wuce, sannan kuma ina son ta. Kin san me, Malak? Lokacin da kika yi aure kika bar ni, sai na yi zaton rayuwata ta ƙare, sai na rinƙa ganin abubuwa bai-bai. Amma lokacin da na haɗu da ita, sai na gane hikiman Allah a gurin. Na rasa dutse ne, sai na samo diamond. Da wannan nake roƙonki Malak, dan Allah, dan Annabi ki yi haƙuri, ki koma gidan mijinki, idan har akwai sauran igiyan aure a tsakaninku. I'm so sorry, Malak. Khadija tana buƙata ta fiye da yadda kike buƙata ta. Tun da ya soma maganar take kallonsa har ya kai aya. Yanzu kuma kallonsa take na wasu 'yan sakwanni ba ko giftawa. Ba ƙaramin jihadi ta yi ba na kallon Khadija, ta yi murmushin baƙin ciki ta ce, "Kin maye gurbi na kenan?" Kai Khadija ta girgiza mata. "A'a, nawa gurbin dai na gina." Wani kallo Haidar ya yi mata, ya ɗauke kai yana murmushi. Malak ta share hawayen idanta, sannan ta sake kallon Haidar ta ce, "Ina muku fatan so da farin ciki mai ɗaurewa a sabuwar duniyar da kuka shiga. And congratulations on your marriage." Haidar ya maida mata da murmushi, "Thank you." Tashi ta yi ta musu sallama. "Nice to meet you and hope to see you again." Mu ma haka muna miki fatan alheri. Hatta juya sai kuma ta juyo ta kalli Haidar ta ce, "By the way, ina Rahama Hospital in case of." Haidar ya ɗaga mata hannu. "Nice one, doctor." Daga haka ta juya ta fice, hawaye na bin kumatunta. Haidar kuma ya ja Khadija ya rungume ta, suna kallonta har ta fice. Malak sai da ta share hawayenta sannan ta sanya wa motar da ke. Tana ƙoƙarin ta buɗe ne ta shiga, ta ji an mata magana. "Kin kashe aurenki saboda shi, shi kuma ya nuna miki baya buƙatan ki a yanzu ko ya fi son matansa da ke." Juyawa ta yi da sauri ta kalle shi. "Excuse me? Shin za ki yafe soyayyanki ma wata ne ko kuma za ki yaƙe ta ne ki karɓi abinki?" Cike da rashin fahimta, Malak ta ce, "What are you talking about? Me kake nufi?" Haidar zai aure ki ne kawai idan Khadija ta mutu ko kuma an rasa ta. Zai so ki ne kawai idan Khadija ba ta tare da shi. Kar ki taɓa barinta ta ƙwace miki abin da ya kasance naki ne. Kar ki taɓa yadda ki ƙyale mata ta maye gurbinki ta ƙwace abin da ya kasance naki ne. Kallon tsoro Malak take masa. Waye kai? Wani ƙaramin kati ya miƙa mata. Sunana John, idan kin je gida kin huta, ki kira ni da wannan namban. Kamar ba za ta karɓa ba, sai kuma ta kai hannu ta karɓa. Ta bi shi da kallo har ya shiga motarsa ya bar gurin. Sai yau ka bullo? To ai shi kenan. Yanzu dai za mu gani, su wane ne suke goyon bayan Khadija da Haidar? Ma'ana, su wane ne masoyan tafiyar Khadijatu da kuma Haidar ɗinta? Su wane ne kuma suke ganin da alamu dai John shi ma yana ciki ne, da haka suna ganin cewa suna tim ɗin Khadijatu da John ne. Sai kuma waɗanda suke tim ɗin Haidar da Malak, ma'ana suna ganin ya dace Haidar ya sake bata dama a karo na biyu domin ya aure ta su zauna tare. Duka-duka dai a nan zan dakata masu sauraro, sai dai in ce mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya domin jin yadda za ta kaya a tsakaninsu. Shin Malak za ta kira John ko ba ta kira shi ba? Me yasa yake so ya sanyo Malak a cikin wannan abu?
Bayan kuma kun gani Malak ta karɓi wannan ƙaddara, amma kuma kamar yana so ya maida ta ruwa. To, ku kasance tare da ni domin jin yadda wannan cakwakiya za ta fara, don yanzu ne ma muka shigo asalinta. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Oh.
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.